Duk wa'annan maganar da ake yi duk suna faɗa haka ne, suna cewa to an gano gyara a abin da 'yan ɗariƙa suke yi. An gano gyara a diwani. Wasu ka ce to ai an gano gyara, to dole ne wai a samu diwani a ƙona, in ji su. To in magana in suna son ƙona littafi ne, ko suna son soke littafi, ko suna so su gyara a littafi, to ba diwani za su fara ɗaukowa ba, domin diwani da ta Larabawa ne ita, sai wanda ya larabci fa. To ita kuma Raddul Azhan ita ya kamata su ɗauko, su bincike, su fatattale ta, su yadda za su takalkala ta, su nuno gyaraku a cikinta, domin ita ce ta Hausa. Na ma Hausa kuwa iya Hausa, a fara da ita, sai idan sun gane zaure da kyau, sun gane nizamiya da kyau, sai a ɗauko wannan ɓangaren a yi magana.
Allahu Akbar.
To saboda haka mu a diwani duk faifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a ciki, duk manzon Allah ne. To sa za su ce za a gyara, ba ita suke zo su taɓa ba, to kas taɓa mana diwani, saboda a duk yawan manzon Allah ne. Amma ga su Shek Halliru Maraya nan, ga shi nan su taɓa shi, amma akan su taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga su Shek Idris Gelgel Sakkwato, su taɓa shi.
Na'am.
Ga su Sheikh Mansur Imam na Kaduna, ga shi nan su taɓa shi. Ga su Sheikh Mai Ɓarota, ga shi nan su taɓa shi, akan su taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai duk idan waɗannan masu musu kaɗan ta kama, ga Sheikh Alkarmawi na Kano, shi ma ga shi nan su taɓa, akan dai su taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka in ma duka waɗannan duk suna ganin sun musu kaɗan, to ga maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, gashi nan su taɓa, gashi nan su taɓa shi, an ba su akan da ya taɓa janibin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka gwanda a taɓa su akan dai a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.